إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau ma kamar kullum Allah subhanahu wataala cikin ikonsa da ƙudurarsa ya sake dawo da mu wannan ainihin farfajiya mai albarka, wato Badiko TV channel wanda ke kan ainihin YouTube. Muna gabatar da wannan ainihin takaitaccen nasiha ne kan tauhidi, mu koma ga Allah ba don komai ba, domin mu gudu tare kuma mu ainihin tsira tare. Kamar yadda muka sha bayan cewa duk rayuwar da babu tauhidi a cikinta, to rayuwa ce yadda kasan ainihin toka, ba ta da amfani. Domin Allah tauhidin bawa yake duba. In tauhidin nan yayi kyau, ya tsantsanta bautarsa ga Allah, ya samu aljanna. Idan kuma aka samu saɓanin haka, to wal iyazu billah, kishiyar aljanna wanda shine ainihin wuta. Allah ya kare mu. Na ɗaya daga cikin abin da za mu tattauna a nan shine wanda shi ma ya taɓa ɓangaren tauhidi matuƙa, shine matsalan ainihin tawakkali. Rashin ainihin yin tawakkali ga Allah, ka dogara ga ainihin wani Allah subhanahu wata'ala. Duk lokacin da mutum ya yi ainihin tawakkali ga wani, ya miƙa al'amuransa ga wani gaba ɗaya, bai sa Allah, bai ganin cewa wannan bawan Allah da ya taimaka mai sababi ne kawai, amma Allah ne mai taimako, to wannan mutum zai iya faɗawa ainihin cikin shirka, wanda shirka ne na rububiyya. Kamar arziki Allah ke azurtawa, kamar talauci Allah ke talautawa, komai Allah shi ke yi, ko ba haka ba? To saboda haka ina son mu ɗan yi bayani akan wata matsala da take faruwa musamman a duniyance, amma a keɓance a Najeriyance, matsala na rashin tsaro, na rashin zaman lafiya, na 'yan gasu nan masu garkuwa da mutane, wa'innan bala'o'a da suke faruwa da sauransu. To wallahi idan muka duba wannan, musabbabin shi yana da alaƙa da ainihin rashin tauhidi. Akwai alaƙa na rashin tauhidi sosai da sosai, musamman ta ɓangaren ganin cewa wai ina mafita. Za ka ga galibi mu a aƙidanmu da manhajinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, haramun ne zagin ainihin shugabanni, zagi na sosai, da kuma ainihin faɗin aibobinsu kai tsaye, musamman a bainin jama'a. Domin hakan yakan iya bayuwa ne zuwa da a fito a musu zanga-zanga. Kuma idan aka fito aka ce za a yi zanga-zanga, to wannan abin zanga-zanga bai haifar da ɗa mai ido. Duk idan ka duba ƙasashen duniya da suka yi zanga-zanga, babu ƙasar da ta yi zanga-zanga sannan kuma ta kai ga gaci. Za ga cewa idan aka yi zanga-zanga, talakawa su suke jawo wannan abin, kuma kansu yake karewa. To saboda haka addu'a ake yi, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi da abubuwa sosai haka, asar da suka zo cewa za bayana manzo yake cewa za a yi wasu shugabanni wanda mugaye ne, ba sa muku abin da kuke so, za su muku kaza, za su muku kaza. To amma kawai da ku yi haƙuri, kuma ku mai da al'amuran ku zuwa ga Allah, ku dai ku ba su haƙoƙin su. Na daga cikin ba shugaba haƙƙinsa, kar ka zage shi, kar ka dinga faɗin aibi wanda aibin nan zai zo ya tunzura mutane. Galibi abin da suna faruwa a membarorin juma'a muke nan, sai ga limami ya zo ya tunzura mutane kaza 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 kaza. Daman shi mabi babu abin da yake so face ya ga ainihin an yi caji. To yanzu yaya za a yi? Sai ga an so an samu matsaloli. Da ƙarshen nake son faɗi akan na haka shine, za ga ba ɗaya idan wannan abin ya faru na rashin zaman lafiya, na rashin tsaro da sauransu, a ce bara Allah ya kai mu 2003 a juya gwamnati. In aka samu canjin gwamnati, to wataƙila za a samu abin da ake so. Wannan kuskure ne. Ma'ana ana ganin cewa gyara na Najeriya gaba ɗaya akan gwamnati ne ya taƙaita, su ne matsalar. A'a, ba a ce ba su da matsaloli ba, kowa na da matsala irin nashi. To amma mu ma mu bincike kanmu, wallahi matsalan da ke faruwa a cikin mu yafi na gwamnati. Saboda mene? Za ka ga cewa muna a cikin mu ake samu cikin al'umma, ka ga wani maƙocinka ne, wani ɗan unguwanka ne, wani ɗan jihar ka ne, amma ɗan luwaɗi ne. Gashi nan mazinaci ne, gashi nan ɗan fashi ne, gashi nan ɗan kidnapper ne, wasu abubuwa da yawa, gashi nan mushriki ne. A'a, duk ba a kallon na wa'innan, sai a dinga kallon masai na gwamnati kai tsaye. Daga an yi magana kaza kaza, Allah ya kai mu lokaci kaza za a samu sauƙi. To wallahi wannan cire ma Allah ikon sani, ba shugabannin suke kawo sauƙi ba. Inda hakan ne, ai da tuni muna cikin aminci, a ce gwamnati kaza za ta zo za ta yi kaza. To amma kuma sai ga abin da yake faruwa ma na matsaloli wataƙila ya ma fi na da. Kenan ba gwamnatin suke yi ba, Allah shi ne yake yi. Kamar yadda Allah yake faɗi a cikin Alƙur'ani, yake cewa wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati Wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ce wa'adallahu alladhina amanu minkum, Allah yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani a cikin ku, ya ce la yastakhlifannahum fil ardi, ya ce zai mamaye su, su zanto ainihin mamaya a ƙasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar waɗanda suka gabace su suka maye ƙasa. Yace wala yumakkinanna lahum, kuma zai tabbatar da su mene? Dinahum alladhi irtada lahum, wannan addinin nan nasu wanda suka yarda da shi, addinin musulunci kenan. Yace wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, sannan kuma za mu canza musu bayan tsoron da suke ciki su samu aminci, amma da wani sharadi? Sai Allah ce ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Wannan shine sharadin su zauna cikin aminci, kuma Allah ya maida su mamaya a doron ƙasa, a dinga adalci. Har dabba ta san ana adalci, ta san ana adalci. In dai suna son wannan al'amarin ya yiwu, to shine Allah ba shi ce ya'budunani, su bauta mun. Kaga tauhidi ya shigo. Su bauta mun, la yushrikuna bi shay'a, kada su haɗa da komai. To amma yanzu me ke faruwa? Za ga makocinka shago ne ga shago, amma kana mai hasada. Sai ga mai sai da tumatir fa ko alayyaho ko wani abu yana wa ɗan uwan shi hasada. Zai iya zuwa wajen boka ko ta je wajen wata bokanya domin ainihin ta lalata sana'an wace, ko kuma a lalata wani, a je amma wani sihiri ya haukace saboda kawai abin duniya. To duk irin abubuwan su ke gayyato fushin Allah subhanahu wataala. Ga luwaɗi da ake yi a gari, kaga an samu ƙaramin yaro an shigar da shi lungu ko bayan makaranta ko bayan gari, a je a lalata saboda boka wani fasiki ya ba da laƙani, ana ganin da wannan laƙanin za a samu nasara, za a samu sa'a. To duk wa'innan laifuffukan da kake gani su ne suke tattaruwa, wallahi wa'innan bala'o'an suke kasancewa. Da a ce za mu tuba ma Allah, mu rage wa'innan ainihin fasadi a doron ƙasa, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu tsantsanta tauhidi a gare shi, duk wani bala'i da ya sauka mu san cewa eh lalle Allah ne saukar da shi, amma da sababi. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yace zalika, wancananka, bi anna Allah, cewa lalle Allah, lam yakun mughayyiran ni'ma, bai kasance mai canza wata ni'ima ba, ala qaumin, akan wasu mutane, har sai abin da suka canza akan su. Kenan duk abin da muka yi na rashin kyauta ma Allah subhanahu wataala, to dole sai Allah ya turo da wani ɗan saƙo wanda ainihin zai punishin bayansa. To babban abin da zai fitar da mu daga cikin wannan matsalar, wallahi ba a ta zagin gwamnati ba, a ta kaza, gwamnati ta yi kaza, ai idan wane ya hau shine za a samu sauƙi, idan kaza, to wallahi wannan duk shirmen banza ne. A'a, mu koma ga Allah, sannan kuma mu ainihin nemi Allah gafaran zunuban laifuffukan da muke a rayuwa. To idan muka yi haka, wallahi za mu samu canji. Wani malami yake cewa aqimu dawlatal islam fi qulubikum, ko ya ce ku tsayar da ainihin daular musulunci a cikin zukatanku. Ka zanto kirjinka babba ne, kana bin shari'o'in musulunci, to ya ce tuqam lakum min ardikum, Allah zai tsayar muku da daulolin musulunci a kanku. Sannan wani yake cewa kama takunu yuwalla alaikum, kamar yadda kuke yanayin halayyanku, in kuna adalci to za a ba ku shugabanni masu adalci, idan kuma kuna cutan juna, kuna zaluntan juna, to za a ba ku su kuma shugabanni azzalumai wanda ba kwa jin daɗin su. Kai wallahi idan kuna cutan juna, ko da shugabannin mutanen kirki ne, to wallahi sai Allah ya canza su. Sai ya zanto duk abin da kuke so a muku, su kuma ba sa so. Duk abin da ku kuma ba kwa so, ya zanto kuma shi suke so. Saboda mene? Saboda abin da muke aikata. Ma asabakum min musibatin illa bi iznillah, ko ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha. Duk abin da zai faru a duniya, Allah ya riga daman ya kaddara wannan abin zai faru, ko ba haka ba? Amma kuma galibi akwai sababi. To idan aka san sababin abu, to ai maganin abin ya zo. Sababin saɓon Allah da muke yi ya yawaita, ya yawaita, ya yawaita. To don haka dole mu ta ganin wallahi tallahi abin da babu daɗi. Amma babban abin da zai ma maganin wannan, ka sa imani a zuciyanka, ka kaddara Allah shi ke komai, kuma ka gyara kanka, ka yi nasiha ga waɗanda kake ganin idan ka musu nasiha nan za su ɗauka. To idan kai haka, sai Allah ya taimake ka. Wannan insha Allah za mu takaita daga nan. Wannan takaitaccen nasiha kenan game da mu koma ga ainihin Allah daga Badiko TV channel. Idan aka sai a mana subscribe insha Allah. Mai gabatarwa Shamsuddin Hussein Umar. Wannan kenan abin da muka gabatar da daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma dan ƙarancin ilimin mu, domin har yanzu ɗalibai ne, kankanan kankanan ma ɗalibai, kawai dai dan karambani ne haka, ƙarƙashin kuma hadisi manzo Allah, ballighu anni walau aya.
Ka isar min koda da aya ɗaya ne ko ya saƙon yake. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.